An yi kira ga jama'ar jihar Kebbi da su ƙara mai da hankali wurin ba da zakka da sadaka. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin mamban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi, Malam Yusuf Jibril Alwa'izu, bayan kammala wani muhimmin zama da hukumar ta gudanar a ofishinta da ke birnin Kebbi, ƙaramar hukumar mulki ta jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya.
Zakka dama ba a ce ka bayar ba sai in kana raye, abinda ka tara in ya isa zakka kuma ya kai nisabi ya kuma shekara a hannunka za ka bayar, kamar dabbobi, kamar kuɗi, kamar kayan noma wato abinci. Amma ita sadaka wadda nake so in magana a kanta, wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci sunansa ƙarara, sadakatun jariya, sadaka mai gudana. Waƙafi yana cikin wannan, ko ka mutu za a dinga rubutawa ana sawa a cikin kurumbon aikinka. Sadaka dai Allah ya tabbatar da ita, a ba da ita tana da alheri mai tsananin yawan gaske. Sadakatul jariya, sadaka mai gudana, ka gina makaranta ko masallaci, ko ka shuka itaciya, ko ka gina rijiya, ko ka yi famfo, ma'ana bohol bohol ɗin nan, ko ka yi hanya, ko ka yi kwalbati, ko ka yi wani abun dai gida na waƙafi, ko sayan dabbobi na waƙafi kamar dawaki na hawa zuwa yaƙi fi sabilillah, kamar yanzu ka sayi motoci wanda za a ci gaba da shiga ana musuluntar da waɗanda ba musulmi ba, ana taimakon sauran al'umma da shi, duk sadakatun jariya ne.
Babban limamin masallacin Juma'a na birnin Kebbi Central Mosque, Malam Muktar Abdullahi Walin Gwandu, ɗaya ne daga cikin mambobin hukumar ta zakka. Kazalika mun kuma yi nasarar zantawa da shi ga abin da yake cewa.
Zama ne ake yi don a duba me ya kamata a yi, musamman in ka duba gwamnatin da ta shuɗe ba a samu yin wannan board ba, kuma an yi shekara 8. Shine da aka yi tun da an daɗe ba aiki ba, za a duba ina ake, me za a yi yanzu, yaya za a yi shi, yaushe za a yi shi. To shine an musabbabin wanga zama da ka gani, ka kiro mambobi don a tattauna, a dubi al'amura dama da hagu, sama da ƙasa, gaba da baya, don a san ya za a yi a samu ci gaban aiki. To kaga lokaci ne da ya dace a himmatu da inganta al'amarin zakka. Kuma kamar yadda ka sani, zakka ta shafi abin da mutum ya sauƙaƙa gare shi na kuɗi, ta shafi amfanin gona, ta shafi dabbobi. To sannan har wa yau yana daga cikin ababen da zakka ka kula da su waƙafi. Waƙafi kuma shine wata dukiya da wani zai bayyace fi sabilillah. Misali, tana iya zama makaranta ce, tana iya zama gona ce, tana iya zama wani hili, yana iya zama rijiya ce, to yana iya zama ma kuɗi da za a ce a riƙa ba mutane su yi karatu fi sabilillah.
Bugu da ƙari, shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Kebbi, Malam Umar Isa Magaji ne ya jagoranci muhimmin zaman na hukumar wanda ya ƙunshi dukkanin mambobin hukumar. Magaji ya kuma yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi da su yi koyi da sarkin Kabin Argungu, wanda a cewar shugaban, sarkin ya ba da fili mai kimanin hekta 2 ga hukumar ta zakka.
An kira wannan ainihin mitin na mambobin hukumar zakka, sadaka da waƙafi ta jihar Kebbi domin tattauna al'amura da dama waɗanda suka shafi muhimmancin wannan aiki. Na farko dai an yi bita na abubuwan da suka gabata, ayyuka da aka yi waɗanda suka shafi gabatar da magani ga marasa lafiya, waɗanda suka shafi gudanarwa da kuma yadda za a fuskanci wannan aiki. Wannan hukuma ta yi tattake zuwa ga uwaye sarakuna, tun daga mai martaba Sarkin Gwandu, mai martaba Sarkin Kabin Argungu, mai martaba Sarkin Zuru. Ta samu halarta waɗannan sarakuna, kuma an tattauna, an nemi goyon bayansu, kuma sun amince 100%, kuma sun yi kira ga al'umma baki ɗaya da cewa to yanzu gwamnati ta ɗauke nauyin da Allah ya ɗora mata, ta kafa wata cibiya wadda za ta karɓi zakka ta ajiye ta, idan lokaci ya yi ta raba. Dama Haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarci Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi a shugaba na al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da cewa khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Don haka ita zakka hukuma ke karɓarta, ta ajiye, ta raba ta ga waɗanda suka dace. Tangarɗar da aka samu shine ainihin duk inda an ka hito rashin tsayayyar hukumar da ta jajirce domin a gudanar da wannan aiki. Can baya an taɓa yi, amma kuma abin ya rafashe, sai yanzu aka sake haɓakar da shi, aka sake jaddada shi, aka sanya ainihin mutane waɗanda aka amince da su domin su gudanar da wannan aiki. Shi Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu ya gabatar da waƙafi na hekta 2 ga hukumar zakka domin ainihin a aiwatar da abin da ya dace a wannan wurin. Don haka ina kira ga al'umma baki ɗaya da su fito da fuskoki. Na farko dai, wannan farilla ta zakka, duk wanda Allah ya hore ma abin fitar da zakka, to wajibi na ya fitar, shina mai godiya ga Allah, domin wani nau'i ne na godiya ga Allah ga abin da Allah ya azurta mutum da shi. Haka nan ina kira kada kuma mutum ya ɗauka cewa wani hikawa, don yana ɗaya daga cikin kurakuran da muke yi, ko kuma wasu aka ba, ko kuma wani zai ci gajiya. A wanda ya yi shi zai ci gajiya. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aikata aiki na gari don kansa, wanda kuma ya munana don kansa. Saboda haka yana da kyau mutane su san da cewa sha'anin zakka ba don wani ake yi ba, ana yi ne don Allah subhanahu wa ta'ala.
Waɗanda suka halarci muhimmin zaman dai sun haɗa da Dr. Faruk Sadiq Tilli, Malam Faruk Aliyu Nasarawa, Khalifa Ahmad Usman Muktar, Adamu Jega, Zubairu Aliyu, Haruna Yahaya Gwandu, Hussein Abubakar Zuru, Hamza Ahmad, Usman Muhammad Sani, Abubakar Yusuf Yawuri, Alƙali Zakari Yaldu da kuma Alhaji Yusuf Jibril Zuru. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.